Ku shiga YouTube ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all domin nishaɗantar da ku. Gaddafi G-Boy TV. My YouTube channel is always for you. Gaddafi G-Boy TV.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda muka saba, ni ne Gaddafi G-Boy TV. Mun saba mu kawo muku sababbin bidiyo akan abin da ya shafi harkar waya ko harkar cryptocurrency. To, da farko dai wannan bidiyo mun kawo shi ne domin bayani akan yadda zaka dawo da lambobin wayarka waɗanda suka ɓata na tsawon shekara 10 zuwa sama da haka ma. Saboda kun san akwai wasu waɗanda za ga an sace maka waya, to amma kuma sai ka ga lambobinka waɗanda kake da su duk ka rasa su, ko da ka yi swapping ba lallai ka samu su ba. To, ga hanyar da zaka dawo da lambobin wayarka na tsawon shekara 10 ko da ma a ce sun ɓata. Da farko, idan kai farkon zuwa wannan YouTube channel tawa ne, ina mai roƙonka da ka taimaka ka danna min subscribing, domin subscribing ɗinku shine ke ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin bidiyo namu. Sannan ka danna alamar ƙararrawa wadda za a sanar da kai duk wani sabon bidiyo idan na ɗora. Da farko za ka shiga Facebook naka haka, sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe, ka ga nan alamun wajen ɗigonnan nan guda uku a hannunka na dama. Hannunka na dama can sama za ka ga wasu layuka guda uku, gashi nan da alamar ja nan wajen, wannan waje da muke nuna muku. To, sai ka zo ƙasa, sai ka janyo shi ƙasa haka. Ga setting nan inda aka sa wannan setting, sai ka danna shi. To, sai ka ja ƙasa. Idan ka janyo shi ƙasa, ka dinga dubawa. Ok, mu je zuwa. Gashi nan za ku ga an sa upload contact nan wajen. Gashi nan ina nuna muku shi, an sa upload contact. Sai ka danna ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki, za ku ga sun rubuta muku "See contacts you have uploaded in Messenger". Ga su nan waɗanda ni na riga na yi uploading ɗinsu guda 362. To, sai ka danna wannan koren rubutun na ƙasa, wannan koren rubutun na can ƙarshen ƙasa, shi za ka danna haka. Sai ka jira ya buɗe. To, gashi ya buɗe. Da ya buɗe, za ka ga nan ma gashi nan a can sama sun rubuta maka "Manage your upload contacts". To, sai ka dawo can ƙasa, idan ka duba a nan ƙasa za ka ga nan ma koren rubutu an sa "See contacts you have uploaded from Facebook". Sai ka danna nan kenan kawai, sai ka danna ka shiga ciki. To, idan ka shigo ciki, za ka ga gashi nan ya kawo maka lambobi waɗanda ka riga kai saving akan wayarka a lokacin da wayarka take. Amma ina so in sanar da ku, ya kasance fa a lokacin da ka danna ka yi saving da nan wayar taka ta ɓata, ba zai fa yi maka saving ba sai a lokacin a ce kana amfani da Facebook. To, idan wayar ta ɓata, to in dai akwai Facebook akan wayar kana amfani da shi, duk wata contact, duk wata number da ka ɗora, za su dinga save ma ita. Yanzu nan duk gashi nan lambobi na ne a nan da kuke gani, gashi nan 362, gashi nan kowanne. Kuma abun burgewa a cikin wannan abun, za ka ga duk wata namba ce da duk wata namba da ka yi saving, za ka ganta da sunan da ka yi saving ɗinta da shi. Gashi nan za ku gani, ga wata namba nan na sa Aisha Al'amin, ta ƙawata ce a Facebook. To dai duk da gashi nan dai ga wasu nan, ga Alhaji, wannan yayan babanmu ne, Abbas Kawo, wannan abokina ne, duk dai gasu nan. Gashi nan Arewa WhatsApp. To, bari nuna muku lambar abokin nawa Abbas Kawo, wannan namba da kuke gani. To, idan ka danna kai, kana shiga za ta kawo maka lambar, gata nan. To, sai ka yi copying ɗinta, ka je ka sa mata sunan da kake ganin ka yi saving ɗinta da shi. Idan ma wani sabon sunan za ka canza mata, sai ka canza. To, wannan dai shine bayanin. Amma fa wanda ya kasance, zan muku bayani, duk wanda ya ɗauko wayar shi ya duba a Facebook haka bai gani ba, to sai dai idan Facebook ɗin nashi sabo ne, kuma kafin ya yi wannan saving number bai yi creating Facebook ba, kuma baya using da Facebook. Amma in dai a lokacin da kai saving wannan number a wayarka, in dai a lokacin kana yin Facebook kuma akwai Facebook ɗinka a kai, to tabbas za ka sami waɗannan lambobin. To, da farko ina ƙara sanar da ku, dan Allah ku taimaka ku danna min subscribing, domin subscribing ɗinku shine ke bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku sababbin bidiyo da kuma fina-finai waɗanda suka shafi harkar waya da kuma harkar cryptocurrency. Don haka na gode, ni ne Gaddafi G-Boy TV. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu, domin akwai sababbin bidiyo da kuma updating da za mu yi ta yi daga nan har lokacin da Allah ya nufa.